عندنا فصول السنة والفصول هي
ألف، باء.
Learning a new language does not have to be difficult. This is why Dora Institute of Languages offers you a unique and effortless opportunity to learn English and Arabic. We run a host of tailor-made courses, including an Arabic language certificate program, seminar and training for Arabic instructors, weekend Arabic programs for kids aged 7 to 15.
من هو ربك؟ أنت؟
ربي الله.
Our English program currently teaches Francophone and Arab students to speak, read, and write English at different levels and prepares students for international English proficiency tests.
If you want to learn very good English, Dora Institute is the only place to be.
Visit Dora Institute at Jolu on the Plant Pool Road or our website at www.doragh.com.
Ne zai ce ga abin da za a yi mun, ga lokacin da za a yi mun, ga ladan da zan bayar, in ba a yi ba ga balbalin bala'in da zan sauko wa wanda ya kiya. Wannan ba ce ka'idar girmamawa ba. Girmamawa tana da ka'ida saɓanin wannan. Girmamawa, wanda zai girmama shine zai ga me ya dace da wanda zai girmama ya yi masa, har shi wanda za a girmama ya gane, ya yadda, ya gansu yana da girma a wajen wani. Wani ma wanda bai san wancan abin girmamawa ba ya gane ba wata tantama, wane yana ganin girman wane, yana darata shi. Wannan ce da girmamawa, amma ba wai shi wanda za a girmama ba ne ya ce ku yi man kaza. Yanzu jira ake sai manzan Allah ya ce ku yi man maulidi, kana za a yi maulidi? Ai bai zama girmamawa ba. Duk abin da manzan Allah ya faɗa ya zama to umarni, ya zama to ibada. Manzan Allah babu abin da ya wajaba a kan mu dangane da shi sai kawai babu girmamawa, babu darantawa, babu soyayya. Akwai su, wajibi ne. Saboda haka yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yin maulidi ana yin sa ne saboda nuna soyayya ga manzan Allah, ba wai ƙara wani abu aka yi ba. Akwai hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Kullu muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkire shi bid'a ne. A nan nake cewa ya kamata mu tantauna wannan maganar. Duk abin da aka kirkire shi, kullu ce aka faɗa, amma ana nufin wani abu daga cikin wannan. Muhdas, abin da aka kirkira, an yi amfani da kullu, amma wani abu daga cikin wannan ake nufi. Saboda me? Manzon Allah ya yi bayani, ya ce man ahdasa fi amrina hadha, sai ya shiru, sai ya ce ma laisa minhu fa huwa raddun. Wanda ya kirkiri wani abu, ya shirya wani abu wanda babu shi a cikin addinin mu, to wannan a juyar da shi. Menene addini? Zamanin sahabbai ne addini? Zamanin annabi ne addini? Alkitabu wa sunna, haɗuwan malamai, kiyasi, a ga sunan da abubuwa da usulu suka faɗa, su ake nufi da addini. Idan babu a ciki, fa huwa raddun. Amma dan sahabbai ba su yi abu ba, baya nuna ba za a yi abun ba a ɓangare na ilimi da karatu. Sannan kuma ita kullu a larabci akan faɗe ta, amma ana nufin wani ɓangare, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Mutanen annabi Nuhu ba sa son su ji abu mai kyau, ba sa son su ji gaskiya. In ya zo yana yi masu wa'azi, sai su ɗauki yatsunsu su burma a cikin kunnensu. Wannan zai yiwu? Ka ɗauki yatsunka ka burma a cikin kunnenka, zai yiwu? Auna ka gani, ba zai yiwu ba. Me ake nufi a nan? Suna ɗaukar rabin kan yatsansu su ɗora a kan kunnensu domin su toshe. Amma sai aka ce ja'alu asabi'ahum, ɗan yatsun gaba ɗaya. Ka ganan utliqal kullu wa uridal juz'u, an faɗi duka ne amma wani ɓangare ake nufi. Jama'a, na faɗa a cikin huɗuba cewa abu mai kyau yana nan mai kyau ne har duniya ta tashi, abu mara kyau mara kyau ne har duniya ta tashi. Kuma duk wanda ya zo da abu mai kyau sunansa mai kyau. Mu ɗauka sallar tarawihi da ake yi a yau, har ma saboda Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, Don kwaɗaitar da mu akan aikin lada da suka yi, sai ya zama karin maganar Bahaushe, yo me na ci na asham, balantana azumi ya kama ni. Kaga nan mai Bahaushe yake nunawa, wai idan baka yi asham ba, kamar baka da azumi. Saboda mai malamai suka yi ƙoƙari suka kwaɗaitar da mutane a rinka yin asham, a rinka yin asham, har ya shige Bahaushe yake ganin in bai yi asham ba, to fa azumi bai kama shi ba. To ba haka ba ne. Asham daban, azumi daban. Manzon Allah an ce ya yi asham sau biyu, ya fito an yi asham da shi sau biyu, daga nan bai sake fitowa ba. Saboda mi? Ya ce yana gudun kada a farlanta ta, kuma baya san al'ummarsa a ɗora musu abin da ba za su iya ba ko zai musu nauyi. Da aka ba shi sallah 50 aka ba shi, amma da ya zo sallar nan 50, Annabi Musa ya rinka ba shi shawara, a rage, koma a rage, koma a rage, koma a rage, koma a rage, sai da ta zama sallah biyar. Ya ce koma a rage, Annabi Muhammad ya ce ina jin kunyar Allah. Ubangiji ya ce me ake ne annabi? Ya ce a ai ni aka tsira, tsarki ya tabbata gare ku, ai ni da Annabi Musa ne, kunji kunji. Ya ce to shikenan, tunda kun ɗauki biyar ɗin, na tabbatar da lada 50. To wanda aka yi haka da shi zai zo ya ce sallar asham kuma wajibi ce? Sallar tahajjudi da ake a yau, wacce ta cika duniya, Annabi bai yi ta ba da jama'a, sahabbansa ba su yi ta ba da jama'a. Ka je ka bincika, zamanin daula ta Saudiyu na aka kirkiro ta, kuma mu ma muna yi saboda abu mai kyau mai kyau ne, kowa ya zo da shi. Ka ce sallar tahajjudi ba ta da kyau, tana da kyau. Kowa ya zo da abu mai kyau mai kyau ne, za mu yi, amma Annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba. Banda wannan jama'a, ka koma ka karanta tarihi na mi'mar. Masallacin Annabi yana da kubba da ya gina shi. To kubba da ake da ita fa yau ba bid'a ba ce? Manarori da ake da su na Annabi yana da manara? Fanni ne na mi'mar, fanni ne na gini. In ginin ka yana da kwarjini, yana da daraja, sai kai masa kubba, kai masa hasumiya. Addinin Musulunci ba kidahumin addini ba ne, ba dolan addini ba ne. Duk inda abu mai kyau yake, addinin Musulunci ya ce musulmi ka ɗauka kai aiki da shi. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Abu mai kyau na musulmi ne, musulmi ba dolo ba ne. Saboda lokaci, maulidi an soma shi ne, amma mu lura da kyau. Malamai da suke karanta littattafai za ka ji an ce Almu'izz Lidinillahi Fatimi shi ya soma. A nan akwai buƙatar gyara da fahimta. Shekara ta 326 aka soma wannan Almu'izz Lidinillahi Fatimi. A soma maulidin ne official, amma ba wai soma maulidin ba ne ba. Nikan ba mutane misali da cewa mu a Kano, kafin a haifi gwamnan Kano Sabo Bakin Zuwo, kafin a haifi kakan kakan sama, ana yin maulidi a Kano. Amma shi ne da sunan gwamnati ya ce ya kafa maulidi na Annabi a gidan gwamnatin Kano. Saboda haka mutumin da zai karanta tarihi sai ce ashe maulidi a zamanin Sabo Bakin Zuwo aka kafa shi, alhali ana yi amma ba official ba da sunan gwamnati. To Almu'izz Lidinillahi sarki ne gawurtacce, kasaitacce, wanda shi ne ya kambama maulidi. Shi yasa duniya ta ɗauka kamar a zamaninsa aka soma. A'a, maulidi tun zamanin sahabbai aka soma shi. Ɗan uwa, akwai maganar kullu bid'atin, wannan babu wata tantama a kanta. Duk bid'a bata ce, kuma ina tabbatar muku da cewa babu wani sufi, babu wani mutumin kirki da zai aikata bid'a. Amma dai rashin sanin bid'a shi ke sa ake yaɓa wa wasu abubuwa sunan bid'a. Abin da ke bid'a a taƙaice shine abin da babu column ɗin da za a sa masa lada. Wannan shine bid'a. Amma duk abin da yake da column wanda za a sa masa lada, to wannan ba bid'a ba ne. Wani malami yana cewa fa kullu bid'atin dalalatun. Na'am, hadisin kullu bid'atin dalal, na'am, haka yake.
Amma fa lima isnaduhu qad adam, wanda ba ya da dangane abin da aka yi din, amma abin da aka yi idan yana da dangane da kitabu da sunna, wannan fa laysa bid'atan. Wa ma isnadu fardihi aw nadbihi badin fa laysa bid'atan fantabihi. Abin da yake da hujja a Qur'ani, yake da hujja a hadisi, yake da hujja a haɗuwar malamai, yake da hujja a kiyasi, yake da hujja a sauran ƙa'idodi na usulu, ba bid'a ba ne. Allah ya ƙara wa Maulana Shehu Ibrahim yadda da aka tambaye shi hujjar yin maulidi, wani ɗan jarida ne na Gambia ana cewa da shi Mansurun Yaye. A'a, Shehu Gasama shi ne ya tambayi Shehu Ibrahim. Shehu Gasama wani ɗan jarida ne a Dakar yake, malami ne, ana so in Shehu yana maulidi ya zo gurin saboda zai yi wa Shehu tambayoyi, ilimi a yi hadarin ilimi, a zubar da ruwan ilimi. Amma in ba Shehu ba wanda zai iya Shehu tambaya. Ya ce, Shehu Ibrahim, ina tambaya, magana ta daren haihuwar Annabi da kuma daren Lailatul Qadar, wanne ne ya fi? Shehu Ibrahim ya ce, ni fahimta ta, daren haihuwar Annabi ya fi daren Lailatul Qadar daraja. Ya ce abin da ya sa Lailatul Qadar ba don zowar Alkur'ani ba za mu santa ba, Alkur'ani ba don zowar Annabi Muhammadu ba za mu san shi ba. Ashe kaga zowar Annabi Muhammadu ya fi daren Lailatul Qadari. Ya ce, ga fita malam, to me za ku ce akan wasu sun ce maulidi bid'a ne, wasu sun ce haram ne, wasu sun ce ayi? Shehu Ibrahim ya ce, ni duk abin da yake da hujja a Qur'ani da hadisi ba bid'a ba ne. Ni na yi istinbaqi, ana istanbaqtu jawaza aqd hafl dhikra bi maulidin nabi sallallahu alaihi wa sallama min al-Qur'an al-Karim. Yace ni na yi istinbaq. Wannan kalimar, an uwana almajirai masu yawo a littafi, a lura da ita, a sa ta tsakanin baka. Duk littafin da zaka je ba za ka samu wanda ya riga Shehu Ibrahim kafa hujja da wannan ayar ba. Ka je ka bincika duk inda za ka gani hujjojin da suka faɗa na daban ne. Shehu Ibrahim shi ya soma faɗar wannan hujjar: wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli wa nusabbitu bihi fu'adak. Jama'a, lokaci yayi. Ina kaskantar da kai ga Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu, ya gafarta wa malamanmu zunubansu, ya gafarta wa iyayenmu zunubansu, yan uwan musulmi Allah ya gafarta masu. Allah ya ƙara yadda ga Sayyidi Abubakar da Umar da Sayyidi Usman da Sayyidi Ali da dukkan sahabban manzon Allah. Allah, muna roƙonka ka zaunar da ƙasar Ghana lafiya. Allah, ka zaunar da ƙasar Ghana lafiya. Waɗanda suke yi wa wannan ƙasa jagora, Allah ka yi masu jagora. Allah ka nuna musu abu mai kyau ka ba su ikon aikata shi. Allah ka nuna musu abu mara kyau ka ba su ikon kauce masa. Allah ya sa su zama dalili na zama jagorori na ƙara burin ƙasa ƙasar Ghana, arzikin ƙasar Ghana ya ƙaru. Allah ya ƙara wa ƙasar Ghana zaman lafiya. Waɗannan cututtuka da suka hudo wa duniya, Lasa da 'yan uwanta, Allah ka ɗauke mana su. Allah ka ɗauke mana su. Waɗanda suka kamu da wannan cuta, ya Ubangijinmu Allah, ka tada kafaɗinsu. Waɗanda ba su kamu ba, Allah ka tsare mu. Allah, muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya, ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah Ubangiji, ka ƙara haɗin kai tsakanin musulmai. Allah ka ƙara haɗin kai tsakanin musulmai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai da kuke ganin su nan, ba bambancin tsakanin na can da na can, kansu ɗaya ne wajen ƙiyayyar musulmi. To kuma in ba ku haɗa kai haka ba, to za a samu fitina babba da gagarumar ɓanna a bisa bayan ƙasa. Allah ya tsare mu. Allah Ubangiji ya zaunar da Ghana lafiya. Zaɓe da za a yi, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya shirya mana 'ya'yanmu. Allah ya kintsa mana 'ya'yanmu. Allah ya biyar da su tafarki madaidaici. Samarin Afirka, Allah ya taimake su. 'Yan jarida Afirka, Allah ya taimake su. Sojojin Afirka, Allah ya taimake su. 'Yan sandan Afirka, Allah ya taimake su. 'Yan sandan cikin Afirka, Allah ya taimake su. 'Yan kasuwa Afirka, Allah ya taimake su. Masu sana'o'i ƙanana da manya da kamfanoni, Allah ya taimake su. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa qumu ila salat.
Hausa Television,